Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na ayyukan hajji. Shiri ne wanda yake tattaunawa akan mas'aloli da hukunce-hukuncen aikin hajji a taƙaice. A cikin shirin da ya gabata muna bayani ne akan abin da ya shafi cewa a mutum a rayuwarsa hajji na wajibi yana zama wajibi a kansa sau ɗaya. Wannan kuma yake nuna cewa sharuɗan hajji muka zo kansu, cewa aikin hajjin nan na wajibi yana da sharuɗa. Sharuɗan nan muka ce na farko akwai balaga, na biyu akwai hankali, na uku akwai iko. Muna magana ne akan abin da ya shafi balaga, cewa yaro ƙarami wanda bai balaga ba, yaro ƙarami a gurin mu anan shine yaron da bai balaga ba. Yaron da bai balaga ba hajji bai zama wajibi a kansa ba, amma zai iya yin hajji na mustahabbi. To yayin da zai yi wannan aiki na mustahabbi, ba yana nufin cewa dan yaron nan bai balaga ba a ƙyale shi ya yi abin da ya so. A'a, wannan yaro ɗin dole ne a hana shi daga lokacin da ya sa kayan ihrami, dole ne waliyinsa ya lura da shi, kada ya aikata abin da aka ce wanda yake kayan ihrami kada ya aikata. Shi ma dole ne a hana shi ya aikata. Idan ya aikata abin da yake ainihin ba tare, idan ya aikata abin da ya zama yana janyo kafara, to mun faɗi yadda kafara take, cewa idan farauta ce misali, ya an shiga ciki da shi cikin Maka, sai ya ga tantabaru fir da yawa a haram, sai ya je ya samu dutse sai ya make ɗaya, ko ya samu sanda ya make ɗaya, ko ya make wasu tantabaru, ko ya je kakkare bishiya a cikin Maka. Duk irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Kun gani ko abubuwa ne da ya haramta ga mutum ya karyi bishiya a cikin Maka. Yaro ƙarami an tafi da shi aikin haji, ya ga wani wata bishiya ta burge shi, ya je ya tsalle ya ɗare kanta ya ɓallo reshenta, ko ya je ya tsitsinki abubuwa na can. Ka gani waɗannan abubuwa ne waɗanda aka hana. Ya je maki wata tantabara, ya kama wata tantabara, ya ga irin waɗannan abubuwa ɗin da aka haramta masa ya je ya yi. Ka gani ka fara waɗannan abubuwan tana kanwa. Mun gani cewa Imamu Khomeini a wajensa ihtiyadi na wajibi dole ne duk wata kafaran nan ko da ba abin da ya shafi farauta ba ce, waliyin sa ya biya masa. Amma su Sayyid Sistani, Imamu Sayyid Qa'id hafizahumullah kullum ko dukkan su hafiza waɗannan maraji'u ɗin, Allah ya tsare mana su, abin da suke magana kamar Sayyid Sistani da kuma abin da ya shafi Ayatollah Sayyid Ali Khamenei da kuma wasunsu masu suka ce a'a, in dai abin da ya shafi farauta ne to wannan wajibi ne, amma abin da ya shafi ba farauta ba in yaro ya aikata babu dalili da ya tabbatar a wajensu da cewa wajibi waliyinsa ya biya masa. Na'am, da mutum shi baligi ne akan kansa to waɗancan abubuwan suna da kafara. Sannan abu na gaba shine cewa yayin da shi kuma wannan tambaya, shin istihbabin hajji na yaro wanda bai balaga ba ya ɗoru akan izinin waliyinsa ko bai ɗoru akan izinin waliyinsa ba? Suka ce a ko da ba izinin waliyinsa, idan aka sa kayan ihrami aka yi hajji da shi, wannan babu matsala, abin aikinsa na mustahabbi ya yi, ba shi da wata matsala. Idan muka wuce abin da ya shafi matsaloli na gaba shine cewa za mu ga mun yi magana akan ainihin shi yaro ƙarami ɗin nan. Amma abin da za mu rufe da wannan magana ta yaro ƙarami shine yayin da ya zamanto cewa shi wannan yaro ƙarami ɗin, yayin da ya zamanto cewa idan zai iya yin talbiya da kansa, to ko talƙini ne sai alakana masa a bakinsa ya ce labbaik Allahumma labbaik, a gaya masa. Idan kuma ba zai iya ba, shi waliyinsa sai ya masa wannan talbiya. Sannan da aka ce waliyi a cikin wannan mas'ala ta fiƙihu, da aka ce waliyi akan abin da ya shafi wannan al'amari na aikin hajji, me ake nufi? A nan muna da maganganu kamar haka. Nan da aka ce waliyi a nan shine fa ba ana nufin kamar yanzu a fatawa, bari mu faɗa kamar yanzu abin da yake a fatawa ta Sayyid Qa'id Sayyid Ali Khamenei hafizahullah, a fatawa ta Imam Khomeini rahmatullahi alai, shi abin da yake faɗa a nan shine cewa Waliyi ɗin nan laysa bi ba'id, ba abu ne wanda yake ba'id ya zama cewa in aka ce waliyi a mas'alar yaro a abin da ya shafi aikin hajji, ana nufin wanda ya zamanto shi yake kula da shi. Wato ba dole ya zama na cewa babansa ne ba ko baban babansa ba, a'a, ɗaukansa aka yi aka ɗora shi a hannun wani wanda zai kula da shi, sawa'un jininsa ne ba ko ba jininsa ba ne, danginsa ne ko ba danginsa ba ne. Almuhimmu yanzu shine mai kula da al'amuran wannan yaro a wannan al'amari na hajji. To shine abin da ake faɗa yake cewa laysa bi ba'id ya zama abin da ake nufi da cewa in an ce waliyi wannan ake nufi. Ko da yake wasu maraji'u ɗin abin da suka faɗa shine cewa suna nufin falalle an ce wali a wannan magana ana nufin fade wannan waliyi ɗin da yake shine yake da haƙƙul hadana. Me ake nufi da haƙƙul hadana? Waɗanda suke da haƙƙul hadana ta hadana tashin farko akwai uba akwai uwa. Yaro idan aka haife shi, yaron nan idan ya kai shekara 2 idan namiji ne, to wanda yake da haƙƙin ya kula da al'amuransa hazana shine wa zai kula da yaro, cinsa, wato wajen cinsa da shansa da makwancinsa, ba nemo abincin cin ba, a'a, cinsa da shansa da makwancinsa da al'amuran da suka shafe shi. Aka ce yaro daga lokacin da aka haife shi idan namiji ne zuwa shekara 2, hazanarsa haƙƙi ne akan uwa, tana wajen uwa. Yayin da namiji ya shekara 2, to kuma la samahalla da za a samu rabuwa tsakanin miji da mata, to miji shi ke da haƙƙi da wannan yaro. Idan kuma amma da aka ce an so shi kansa yaro ɗin inda so samu ne ya zama yana tare da mahaifiyarsa har zuwa wannan shekara 7 ɗin, amma ba a matsayin wajibi ba. Kada mace ta zo ce ta rigima ta ce ita sai an ban mata wannan yaron. Idan kuma ya mace ce, to ita kuma har sai ta kai shekara 7. Bayan shekara 7 to shine kuma ubanta yake da haƙƙin ya raba ta da mahaifiyarta. Amma ma al'asafi shadid ba a fiye kula da wannan ba. Aka yi faɗan aka samu rikici aka samu rabuwa, sai a ce kowa sai ya kai kowa ƙasa. Uwa ta duk abin da za ta kai da wanda mijin da suka rabu ƙasa, shi ma ya duk abin da zai kai ta ƙasa. Ba haka ya kamata mu kasance a cikin addinin musulunci ba. To ala ayyi halin, yanzu maganar da muke akan abin da ya shafi shi waliyi ɗin nan shine cewa a maganar Imamu Khomeini shine cewa ba ba'id ba ne ya zama waliyi ɗin nan shine wanda zai zama shine ainihin waye zai kula da shi, wanda yake kula da shi. In muka ɗauka wanda yake kula da shi, sawa'un a'a ai can ba a hannun iyayensa suke yake ba kafin ya taho aikin hajjin, a hannun wani ɗan uwansa yake shi ke kula da shi, a'a dama an ɗora shi a hannun wani ne wanda yake kula da shi, iyayensa suna da rai ba su da rai, to ya nuna wannan shine waliyi na wannan yaro. Duk da mun ji fatawar wasu maraji'u ɗin da suka nuna cewa ai abin da ake nufi wanda yake da haƙƙul hazana, yanzu yaron da bai balaga ba idan namiji ne ya baro hannun mahaifiyarsa ya koma hannun babansa, ko to yana hannun babansa, ko kuma ya balaga afwan, ko kuma mace bata kai shekara 7 ba tana hannun mahaifiyarta za a tafi da ita. Kun ga mai haƙƙin hazana a nan mahaifiyarta ne. Ko kuma ta haura shekara 7 bata balaga ba tana hannun wa? Tana hannun babanta, shine yake da haƙƙul hazana, wannan shine waliyinta a fatawar wasu daga cikin maraji'u. Wannan shi ma ba za mu tsawaita magana akan abin da ya shafi wannan ba. Saboda haka a nan dole ne a lura da waɗannan mas'aloli. In muka tsallake waɗannan mas'aloli shine za mu zo kuma mu shiga cikin mun ji bayani akan abin da ya shafi albuluk. Daga cikin sharuɗan aikin hajji shine mutum ya zama baligi ne. Sharaɗi na biyu shine ya zama mai hankali. Me ake nufi da ya zama mai hankali? Shine cewa mun sha bayani a dukkan hukunce-hukuncen shari'a ɗin nan, idan aka ce yanzu a irin waɗannan mas'aloli na fiƙihu, me ake nufi da mutum ya zama mai hankali? Shine ya zama yana da wani nau'i na hankalin da zai iya fahimtar wannan nauyi da Allah ya ɗora masa. Zai fahimci wannan sallah ce, zai fahimci azumi, zai fahimci cewa hajjin nan ibada ce. Wannan gwargwadon hankalin da yake da shi, to shi ne ake nufi a matsayin mai hankali. Idan ya zo zai aiwatar da ayyukan addinin nan, to shi kenan yanzu shi a matsayin baligi ne, shi mai hankali. Idan aka samu istita'a, to shi kenan yanzu wajibi ne a gare shi, shi ma kamar sauran mutane ya zama ya yi aikin hajji. Don haka Wannan hankali da muka faɗa shine cewa idan mutum shi ma kamar yadda muka faɗa a yaro wanda bai balaga ba, ya zo ya sanya kayan umara, ya sanya kayan ihrami, ya je umara, amma kafin ya je almash'ar sai ya balaga, mun ga fatuwoyin malamai a kai. To shi kuma yanzu mutumin da bayan ya riga ya sanya kayan ihram cikin hankalinsa, da baligi ne shi, mai hankali ne, kuma ya sami istita'a, sai ya taho aikin hajji. Da ya taho aikin hajji ɗin nan, sai da ya zo ainihin ya yi umara, ya shiga Maka, ya je ya yi umara, ko bayan ya yi umara kafin a fara aikin hajji, la ilaha illallah, Allah ya tsare mu ya kiyaye dukkan al'ummar musulmi, shikenan kawai sai hauka ya bujuro masa. Ko ma tana iya dama akwai, ai mun sani malaman fiqhu sukan raba hauka kala biyu. Ba magana muke akan malaman likitoci marasa hankali ba, ba wannan magana muke ba. Muna magana yanzu malamai na fiqhu a imamiya sun raba mahaukata zuwa kaso biyu. Kashi na farko aka ce akwai aljununul mutbaq, haukan da gaba ɗaya mutum rayuwarsa mahaukaci ne, gaba ɗaya babu lokacin da yake farkawa. Kaga wannan ɗaya kenan, wannan kwata-kwata babu zancen shari'a a kansa. Akwai kuma aljununul idwari, mutumin da yake mahaukaci ne amma ba kullum ba, haukan akwai lokacin da yake zuwan masa, akwai lokacin da yake tafiya. Yanzu da za mu kaddara mutum yana da hankalinsa lafiya kalau, ba shi da wata matsala, amma da aka zo aikin hajji bayan ya yi umara sai hauka ya bujuro masa, ɗaya kenan. Ko kuma a'a, daman can yana da matsala, yana da hauka idwari, haukan yakan je ya dawo, wani lokacin tashin hankali yakan sa haukan ya dawo masa, wani lokacin ɓacin rai yakan sa haukan ya dawo masa, wani lokacin yanayi ne daga wannan irin yanayin aji na shekara, sanyi ne, zafi ne, ko wani yanayi yakan sa mutum ya zama hankalinsa ya guce. To shi kenan al'ayyalin koma dai menene sababi, shi kenan sai ya taho bayan ya yi aikin umara, bayan aikin umara kawai shi kenan sai aikin hajji. Ya zo aikin umara ya yi, amma kafin a aikin hajji me ya same shi? Sai hauka ya same shi. Yanzu me hukuncin wannan? A fatawa ta Sayyid Qa'id abin da yake faɗa shine cewa, bari na karanto muku cewa a nan abin da Sayyid Qa'id Sayyid Ali Khamenei hafizahullahu yake faɗa a wannan fatawa shine mutumin da ya tsinci kansa bayan ya yi wannan aiki na umara, amma kafin ya aikin hajji sai hauka ya bujuro masa, to shine aka ce idan ya samu warkewa shikenan yanzu a daga baya in ya samu warkewa ya dawo aikin hajji sai ya zo ya yi. In kuma bai samu warkewa ba ya dawo, to wannan aikin hajjin za a fitar a gadansa kafin a raba. Wato wannan aikin kuɗin aikin hajjin in ya mallaki dukiya, kafin a raba wannan dukiya ɗin za a fitar da wannan kuɗi na wannan aikin hajji nasa. Duk da cewa za mu ga wasu maraji'u ɗin, kamar za mu ga, bari na faɗi maraji'u ɗin da suke suna da rai. Kun ga shine dai fatawar Sayyid Qa'id shikenan. Idan da Ayatollah Sistani da Ayatollah Tabrizi da Safi da wasunsu suka ce idan ya warke ko to har ƙarshen rayuwarsa bayan ya koma gida, duk sanda ya warke mutuƙar yana da rai, to shi kenan ya koma ya yi wannan aikin hajji ɗin. Ɗaya kenan kafin ya mutu. Ko kuma a saman masa idan ya rasu, domin mutum yana da rai ba a yi masa aikin hajji, mutuƙar yana da rai ya to ya dawo ya wannan aikin hajjin. Idan kuma ya riga ya mutu, sai a samu na'ibi wanda zai masa wannan aikin hajjin bayan ya mutu a cikin dukiyarsa kafin a raba ta. Wannan kenan ta abin da ya shafi mutumin da yake ba shi da, wato bayan ya yi aikin umara sai hauka ya bullo masa, sai hauka ya bujuro masa. Allah ya tsare mu, ya tsare dukkan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Saboda ƙurewar lokaci a nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.